Koyar da ku ɗaya bayan ɗaya. To ana so ka dinga samun lokaci na nazari da lissafi a rayuwa. Abokanku ne tare kuka taso, yanzu wani soja ne yana wani waje, wani yana wancan, wani yana ƙasar ma, wani baya ƙasar, shekara da shekaru ba a haɗu. Waqtilafu alsinatikum wa alwanikum, sabawan harshenku, sabawan launinku, Allah ce shi ma aya. Wannan ƙirar banda Allah akwai wanda zai iya yi? Babu. Babu. Za ka ga mutum ne kuna tare da shi a harami, ya ɗaga hannu yana addu'a, kana addu'a, shi bai jin me kake faɗa, kai baka jin me yake faɗa, amma dukan ku Allah yana jin ku. Yana jin ku. Wa minan nasi, Allah ya ce haka nan daga mutane, yadda 'ya'yan itatuwa suke jinsi daban-daban, launi daban-daban, duwatsu jinsi daban-daban, launi daban-daban. Wa minan nasi, Allah ya ce to haka ma mutane, kowa da irin tsarin da Allah ya ɗora shi. Waɗansu guntaye, waɗansu dogaye, gashi nan dai kala-kala kala-kala. Wadda wabi, Allah ce da sauran dabbobi, su ma Allah ce su ma haka suke, su ma haka suke. Wa'annan tumaki ne da ragunansu, to su ma tumakin jinsi jinsi ne. Wannan tinkiya ce, wannan tinkiya ce, amma wannan za a iya sayanta 100,000, to akwai wata tinkiyar kuma ɗaya saboda jinsinsu ya saba. Wannan tinkiya ce daga Nijar aka fito da ita daga waje kaza, in aka haɗa su da irin tumakin kunanan sai ka ga dukansu ne tumaki ne amma jinsin daban-daban. Akwai irin na Sudan, su ma in an zo da su duka tumaki ne amma jinsin su daban-daban. Haka awaki su ma irin na waje kaza daban, na waje kaza daban. Haka tsuntsaye jinsi jinsi, haka dawakai duka gasu. Wa minan nasi wad dawab, banda Allah akwai mai samar da wannan? Shi yasa malam, in dai har ka fahimci Allah da kyau, to ya ishe ka. Wallahi ya ishe ka, ya ishe ka, ya ishe ka. Allah ya ce wa minan nasi wad dawabi wal an'ami, da kuma dabbobin gida, su ne shanu, raƙuma, tumaki, awaki. Allah ya ce muktalifun alwanuhu kazalik, su ma nau'ukansu ya sassaɓa kamar haka. Launin wannan daban, launin wannan daban. Akwai yankin da in ka je su shanunsu ma gaba ɗaya baƙaƙe ne, baƙaƙe ne. Za ka ga fararen ne jifa-jifa a cikinsu, ko kuma na wajen ku duka farare ne, baƙaƙen jifa-jifa a tsakani. Eh, waɗansu jajaye. Allah ya ce innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Allah ya ce iyakar masu tsoron Allah daga cikin bayi su ne malamai wadda suka san Allah suke bin Allah. Domin wadda ya san Allah, ya san sifofin Allah, sunayen Allah, shari'ar Allah, ya dubi yadda ya kuma yi aiki da waɗannan ababa, to dole tsoron Allahnsa ba zai zama ɗaya da wadda bai da wannan ilimin ba. Shi yasa ki na farko wajen tsoron Allah, wajen tsoron Allah shine bin dokokin Allah. Ma don ka tara ilimi baka bin dokokin Allah, baka bin Allah, baka bin manzon Allah, wannan ba zai mai da kai mai tsoron Allah. Saboda ka aiki da ilimi, ka nemi ilimi, ka yi aiki da ilimin, wannan shine tsoron Allah. Innama yakhsha Allah min ibadihi ulama, iyakar masu tsoron Allah daga cikin bayi su ne malamai waɗanda suka san Allah kuma suke aiki da abin da suka sani. Inna Allah azizun gafur, lalle Allah mabuwayi ne mai yawan gafara. To sai Allah ya ce
إن الذين يتلون كتاب الله الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
Allah ya ce innal ladhina yatluna kitaballahi, lalle waɗanda suke tilawar littafin Allah, suke karanta alqur'ani. Kayi ƙoƙari ka samu kanka cikin ma'abuta alqur'ani. Ya zama alqur'ani yana da lokaci a rayuwarka. Asara ce babba, asara ce babba a ce baka da lokacin ƙur'ani. Kasan wannan alƙur'ani da ka gan shi, akwai wadda in ka ga sun haɗu da ƙur'ani to a sallah ne, amma in ba a sallah ba, bai da lokacin da zai ɗauki alƙur'ani ya karanta. Bai da wannan lokacin, abubuwa sun mishi yawa. Eh, abubuwa sun mishi yawa, bai da lokacin ƙur'ani. Tabbas akwai wadda in ba a sallah ba, wallahi bai haɗuwa da ƙur'ani. Amma in zai yi sallah zai karanta kulhuwa ko zai karanta alamtara ko zai karanta wata sura. Amma in dai ba sallah zai yi ba, wannan alƙur'ani ya ɗauka ya duba, wallahi sai ya yi wata 3 bai taɓa ɗaukan ƙur'ani ya zauna ya karanta. Yawwa, da gaske ne. To yana daga cikin alamar taɓewa, kai kanka ka fahimci barazanar halaka a kanka, shine kaga ba ka da alaƙa da ƙur'ani. Alaƙa da ƙur'ani alaƙa da Allah ne. Yanke alaƙa da ƙur'ani yanke alaƙa da Allah ne. Ba wani abu da Allah ke da shi a tsakaninmu ya haura wannan alƙur'ani. Watlu ma uhiya ilayka minal kitabi.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Allah ya ce utlu ma uhiya ilayka minal kitabi. Allah ce ka yi tilawar abin da muka maka wahayinsa na littafin Allah. Utlu ma uhiya ilayka minal kitabi. Allah ya ce ka karanta abin da aka maka wahayinsa na wannan littafin alkur'ani. Sai kuma ya ce wa aqimi salata, kuma ka tsaye da sallah. Wani daga cikin malamin tafsirin alkur'ani ya ce abu biyu Allah ya yi umarni. Utlu ma uhiya ilayka minal kitabi, ka yi tilawar abin da aka maka wahayi na littafin Allah. Sai ya ce wa aqimi salata, kuma ka tsaye da sallah. Kaga karanta shi wani abu ne daban, yin sallah kuma daban. To karanta shi na sallah ba zai wadatar maka wannan tilawarsa da aka ce kai ba. Saboda ka tashi ka koyi alkur'ani, ka lazimci alkur'ani. Lokaci a gunka yana daga cikin masu ceto ranar alkiyama. Alkur'ani yakan zo ya yi ceto, yakan ceci ma'abutansa ranar alkiyama. Annabi ya ce suratul baqara da Ali Imran a gaba da su zo farfajiyar alkiyama. Annabi ya ce akan samu mutum guda, suratul baqara tana nawa ne, Ali Imran tana nawa ne. Sai a ce to ka karanta bakara, ka karanta Ali Imran, wadda tafi zama naka ne, tasa ce, nata ne. Allah kan sa ma abota Qur'ani su karanta mishi alqur'ani, ya ce ka karanta mishi Qur'ani ya ji. To in baka iya baka isa ka karanta ne? Ko abin da aka koya? Allah zai ce ikra wartaqi warattil kama kunta turattilu fid dunya. Allah zai ce karanta Qur'ani, ka rera shi yadda kake rera shi a duniya.
To yalla bai, in baka iya ba ya ka yi? Ba zai karantu ba. Ba zai karantu ba. Ba ka da wani abu da ya haura Alƙur'ani. Disgrace ne a ce baka iya karanta Ƙur'ani ba kana musulmi. Wani Alƙur'anin nan ya tashi ya gan shi a rataye a gidansu, amma har yau bai iya karanta Alƙur'ani ba. Abin da ya fara buɗe ido ya gani a ɗakinsu ko a ɗakin babansu Alƙur'ani a rataye. Haka ya girma, ya yi wayo, ya fita, ya je ya koyo turanci ya iya. Wani ya koyo Faransanci ya iya, ya koyo gyaran mota ya iya, ya koyi kafinta ya iya, ko ya koyi wata sana'a ya iya. Kasan dai ai ba da a ce daƙiƙi ne bai iya koyon Ƙur'ani ba, sai dai kawai in bai sa shi a layinsa ba. To wallahi abin kunya ne kana musulmi a ce ba za ka iya karanta Ƙur'ani ba. Wani duk jaridar da ta fito, jaridar ma har layi yakan ja mata inda turancin ba a yi daidai ba. Haka ne ko ba haka ba? Idan ya ga akwai gyara, amma shi kuma inda zai ɗauki Ƙur'ani shi kuma bai iya ba. Shi kuma bai iya ba. Eh. Shi in kai turanci zai gyara baka iya ba, amma shi kuma in ya ɗauki Ƙur'ani bai iya ba. To na daga cikin riƙe Ƙur'ani shine tsayuwa tsayin daka ma Alƙur'ani. Akwai waɗanda Allah manzala sallallahu alaihi kan kai ƙaransu gaban Allah. Wa qala rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura.
وقال الرسول يا رب إن مهجورا.
Wa qala rasul, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rabbi ya Ubangiji inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Mutane na sun kaurace ma Qur'ani, amma dai kai kanka don Allah ka je ka zauna kama kanka adalci. Ka duba irin kwasa-kwasai da certificate da kake da su. Kana da kaza, kana da kaza, ka je ka yi kwas na shekara 2 a guri kaza, kana da kaza, kana da kaza, ganan takardu rututu, amma baka da kwas na Ƙur'ani ko na shekara ɗaya. In dai za ka ma kanka faɗa, in dai za ka ma kanka faɗa, to ya kamata ka gyara. Allah ya ce innal ladhina yatluna kitaballahi, lalle waɗanda suke tilawar littafin Allah, wa aqamus salata, suke tsayi da sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, kuma suke taimakawa, suke ciyarwa, mimma razaqnahum, daga abin da muka azurta su da shi, sirran wa alaniya, a sirrance da a bayyane. Allah ya ce yarjuna tijaratan lan tabur. Allah ya ce abin da yasa suke haka, suna fatar ƙulla wata kasuwa ce da ba a asara a cikinta, shine sa hannun jari da Allah.
Allahu Akbar.
In dai kasuwar ka sa Allah a ciki, Allah ya ce to ba asara. Shine yarjuna tijaratan lan tabur, ba tasgaro, ba za a zo lissafi a ce wani abu ya ɓata ba. Ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم.
Ka isa ki ayan nan. Tu'minuna billahi.
تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم.
Yawwa.
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, hal adullukum ala tijaratin. Allah ya ce bana nuna muku wani kasuwanci ba, tunjikum min azabin alim, wacce za ta tseratas da ku daga azaba mai tsanani.
Tu'minuna billahi wa rasulihi. Allah ce kafin a sa hannun jari ku yi imani da Allah da manzonsa, don duk abin da ka yi in ba imani aikin banza ne. Wa tujahiduna fi sabilillahi, ku yi jihadi a tafarkin Allah, ku yi aiki tukuru don ci gaban addinin Allah, bi amwalikum wa anfusikum, da kayukanku da dukiyarku da kayukanku. Duk inda ka sa dukiyarka a hanyar Allah, to ba za ta taɓa zama asara ba. Ba za ta taɓa zama asara ba. Duk da kaji Allah yake cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasana.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كبير.
Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan, Allah ya ce waye zai ranta ma Allah rance mai kyau? Ajiya da a maka ba wani abu da a yi da dukiyarka ba, ba kuma ma Allah za ka je ka bawa ba, wani makwabcinka za ka taimakawa ko wani hidiman addini za ka yi. Allah ce to na karɓa bashi, da a biya ka ko ba da a biya ka ba? To ya kira shi bashi ne don ya tabbatar maka zai biya ka. In dai wani zai karɓi bashin ka ya tilasta mishi ya biya ka, to ya ce in ka taimaki addini ko ka taimaki bayin Allah, Allah ce bashi ka bani, da a biya ka ko ba da a biya ka ba? Asalin biyan bashi ke. Allah ya ce innal ladina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, suka yi kuma infaki daga abin da muka azurta su da shi sirran wa alaniya, a sirrance da kuma a bayyane, yarjuna mai manufa to ya sha kwana. In dai mutum zai sa dukiyarsa a hidimar addini, zai sa dukiyarsa a hidimar bayin Allah, wato yadda abin yake shine shi Allah bayi da alaƙa da kowa alaƙar nasaba, saboda ka bayi da ɗa, bayi da ƙani, ba bai haifa ba, ba a haife shi, bari ka ce bari ka taimaki wani nashi. Shi wanda yake da su mu bayinsa, iya abin da za ka yi a gunsa a mu'amala da bayinsa, ya ga waɗannan bayin kana kula mishi da su, wallahi malam ka sha kwana. Bayinsa, waɗannan bayin Allah da kaga kuna ta kiliya da su a kasuwanni da makarantu, shi Allah ya ga kana kula mishi da wannan jama'a, wallahi ya lamunce maka zai kula da kai. Bai kuma tsaya akan mutane ba doctor, wallahi ko dabbobi ne. Akwai matar da aka yi jahannama da ita akan kuliya, ta cutar da kuliya. Akwai wadda aka yafe ta aka sa ta aljanna saboda ta taimaki kare. Shi Allah ya ga hannunka a hidimar bayi, ya ga hannunka a hidimar bayi, to in Allah ya yarda ka kai tudun mun tsira. Ya bani Adam ya ce an fi unfaq alaik, unfik alaik, ka ciyar ka taimaka a taimake ka. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akihi. Allah ya ce ina shirye in taimaki bawa matuƙar bawa zai taimaki ɗan uwansa. Idan Allah ya baka dama, ka tsaya ka yi amfani da damar, ka ci ka sha, ka sa sutura, ka kula da iyalanka, ka kuma tasa bayin Allah a gaba da alkhairi. Ribar dukiya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa inna lillahi ibadan ikhtassahum bin ni'ami limanafi'il ibad. Allah ya ce Allah yana da waɗansu bayi keɓantattu da ya keɓance su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna lillahi ibadan, Allah na da waɗansu bayi ikhtassahum bin ni'ami, da ya keɓance su da wasu ni'imomi, sai ce limanafi'il ibad, don amfanin bayinsa. Yuqirruhum fiha, yana tabbatar da su cikin wannan ni'imar su zauna, ma bazaluha, matuƙar suka yada wannan ni'imar cikin bayin Allah.
Fa idza mana'uha, amma in suka hana, naza'aha minhu, sai ya cire a hannunsu, fa hawwalaha ila ghairihim, sai kuma ya mai da shi hannun wasu. Duk abin da Allah ya baka ni'ima ce a rayuwa, ilimi ne, basira ne, duk wata dama, to zauna ka amfana. In za ka amfanar, za ka ga albarkan abu. Za ka ga albarkan abu. Sannan Allah na tabbatar da bawa a cikin wannan ni'imar, matuƙar bawan yana yaɗa wannan ni'imar a cikin bayin Allah. Sannan Allah na karɓa lokacin da ya ga shi kaɗai yake amfanan kayansa. Idan Allah ya baka dama, ka shiga hidimar bayin Allah. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sashi ya kere sashi, amma ta hanyar infaki ne. Masu kuɗin su ne suka wuce gaba. Talakawan suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce zahaba ahlud duthuri bil ujur, masu kuɗi duk sun tafi da komai. A wata riwaya, bi darajatil ula wan na'imil muqim, masu kuɗi sun tafi da darajoji maɗaukaki, duk wani position da Allah ke bayarwa babba, suka ce masu kuɗi duk sun hau wajen sun zauna. Wan na'imil muqim, ni'ima madawwamiya duka sun tare. Annabi ya ce ta yaya suka tare? Suka ce tare da su muke sallah, tare da su muke azumi, tare da su muke kaza, amma su suna da dukiya da suke ayyukan alkhairi, mu ba mu da shi. Ya za a yi kamo su? Annabi ya ce bari in nuna muku wani abu, in har kun riƙe za ku kamo wanda ya wuce ku, na bayan ku ba zai kamo ku ba. Ya ce duk tasbihi sadaka ne, duk tahlili sadaka ne, duk takbiri sadaka ne, umarni da alkhairi sadaka ne, mun haɗi da mummunan aiki sadaka ne, kaga wani abu a ƙasa mai cutarwa ka ɗage sadaka ne. Annabi ya ta jero musu. Shikenan suna tashi, masu kuɗi suka je suka samu likici. Kafin ka fito da safe, mai kuɗin angonku ya zo ya ɗan tsitsince kwalabe da ɗan karafuna da yake kan hanya. Ma Nuru, mai kuɗi in zai yi addini sa'an Ustaz ne? To Ƙur'ani da inda za ka koya shi ma zai je koya. Yadda za ka yi sallah haka zai yi sallah. Yadda za ka koyi Bukhari da Muslim shi ma zai je koyi Bukhari da Muslim. Yadda za ka koyi nahawu shi ma zai je ya koya. To shi kuma zai iya sa kafet a masallaci, kai ma za ka iya ne? Da suka ga masu kuɗin sun koma yin waɗannan ayyukan da Annabi ya faɗa, sai suka sake komawa suka ce ya Rasulallah, kaga duk abin da ka koya mana nan, wallahi masu kuɗin nan su ma sun fara yi. Annabi ya ce ku yi haƙuri, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Yace falala ce ta Allah da ke ba da ita ma wanda ya ga dama. Kawai sun wuce ku ne, sun wuce ku, ku yi haƙuri. Eh, to amma ka samu mai kuɗi bakin marowaci. Haka ne? Eh. Yadda ake azumin nan haka zaka gani. Masallacin da yake sallah kunu ba zai iya sawa a yi a kawo ba. In ka je falon sa ka samu abinci ya kai kala 10, wai an zo shan ruwa. Ga makwabtansa kunu da za su yi buɗe baki da shi kowace shekara muna maimaitawa. Yanzu ka je ka ga inda ake ba da abu nan tun kafin sallan azhar ake fara zama ana jiran kunu da kosai. Akwai wadda in dai kunu da kosai ne duk taron masallacin nan wallahi zai iya baku kullum kowa a bashi kunu da kosan har ƙarshen Ramadan. To haka ne yanzu maganar da muke, inda zaka je inda ake rabon layi da ka samu. Ka ga mace da 'ya'yanta ta zo da jog za a zuba mata kunu. A anguwarsu da ka samu mai kuɗin da wannan abin da za ta cin zai iya bata na shekara 50.
Gaskiya ne.
To haka ne. Ai an ji kunya wallahi. An ji kunya. Eh, to haka ne.
Saboda haka in ka samu dama, ka yi sauri ka yi amfani da damar. Wannan kuɗin, rigimar gado za a zo a yi ta yi a kai. Rigimar gado za a zo a yi ta yi da kai. Da gaske yadda muke ganin rigingimun gado, wato inda ma mawadata su ma suna ganin abubuwan da yake faruwa, Allah da sun gyara waɗansu abubuwa. Allah, akan mota ɗaya ƙanin zai ce wallahi duk abin da zai faru sai akan wannan sun rabu da yayansa kenan. Akwai familin da suka fashe, wallahi duk filin da aka yi rigiman a kansa duka, wallahi bai kai 20 by 20 ba. Yanzu gidan sun watsi. Inda uban ya sani da bai sai da filin ba. A kan wannan filin a bar masuwa ne waɗannan a bari a kan wannan, wallahi sai da aka yi doke-doke, aka yi abin da za a yi. Yanzu kowane ɓangare sun ja zugarsu, kowa yana hidimansa a kan filin da bai wuce 20 by 20 ba. Akwai wadda ya mutum, bayan ya mutum abunda aka karɓa nashi, in ka ji miliyoyin, kai baka taɓa tsammani ma ya mallaki wannan dukiyar ba. A lokacin ana aikin wani masallaci, aka ba su shawara, to mai gidan kunnan ko ku gina mishi masallaci ko kuma ku taimaka a aikin masallacin nan, wallahi 150,000 suka bayar. To bai yi ba shi ma? Bai yi ba? Ai shi ma ai ya san hanyar ayyukan alkhairi. To kar ka bata lokacinka. A musulunci abu mai kyau ne ka mutu ka bar 'ya'yanka cikin wadata, amma dai ba irin wannan wautan a ce kuma ka gagara gina lahirarka ba. A ce ka gagara gina lahirarka ba. A ce ka gagara gina lahirarka ba. Ka yi amfani da damarka, ka yi amfani da damarka. Yawwa, ta yiwu ma wannan motar ka, in matarka ta ci gado, wallahi wata ma bazaurinta ne zai ta yawo a cikin mota. Allah, haka ne ko baka ba ne? Haka ne. Eh.
Gaskiya ne.
Ok, kuna ganin ba haka ba ne ko? Haka ne. Wannan gidan da kake ginawa baka karasan ba, za ta karasa, wani ya zo ya shiga.
Allahu Akbar.
Kai ka gina, kai ka sayi fili. Ba laifi ba ne ka bar mai, haka Annabi ya ce, ka mutu ka bar 'ya'yanka cikin wadata, ba su bara, ba su roƙo, alkhairi. Amma dai a ce kai kuma ka gagara amfanar dukiyan, sai dai ka yi ta tarawa, to wannan kuma akwai nau'i na wauta a ciki. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce yarjuna tijaratan lan tabur, suna fatan wata kasuwa wadda ba za a samu tasgaro a cikinta ba, shine sa hannun jarinka a lahira. Da ka je ka samu abunka, za ka girbi abunka. Liwaffiyahum ujurahum, domin Allah ya cika musu ladansu, wa yazidahum min fadlihi, kuma ya ƙara musu daga falalarsa. Kasan duk abin da Allah zai shi akwai ƙari. Eh, akwai ƙari. Duk lissafin da za a ɗauko daga 10 ya yi sama, in dukiya ne daga 700 ake farawa. Daga 700 ake farawa. Idan naira 1 ka taimaka da shi, naira 1, to idan aka zo biyan ka daga naira 700 Allah zai ce a fara lissafi zuwa sama. To haka ne. Innahu gafurun shakur. Allah mai yawan gafara ne, Allah mai godiya wa bayi ne akan ayyukansu na alkhairi. Allah ya sa mu dace. To sai mu kwana nan, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu dora. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin, amin.